اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatun littafin Alur Majani Sheikh Abdul Baqi, muna babi na 22, babul masi al-khuffain, kuma za mu tashi hadisi 157. Mi hadisai biyu ba. Hadithin Mughira bin Shu'ba an Rasulillah. Mughira ibn Shu'ba ya roto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annahu kharaja li hajatihi, cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito domin ya je ya biya buƙatarsa ta ɗan adam. Fattaba'ahu al-Mughiratu bi idawatin fiha ma'un. Mughira ya ce sai nabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani ɗan salka, a cikin wannan salkar akwai ruwa. A cikin salkar da mazala ya fita da shi akwai ruwa. Fasabba alaihi. Mughira ya ce sai na dinga zuba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hina faraga min hajatihi, lokacin da mazala ya ga biyan bukatarsa sai na dinga zuba mishi. Fatawadda'a, Annabi sai alwala, wa masa alal khuffain, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shafa akan huffansa. Wato malamai suna cewa shafa akan huffi na daga cikin rangwamen shari'ar musulunci ga dukkan bayi, in dai kai musulmi ne, mace, namiji, babba, yaro, tsoho, ko ma waye, in dai zai ibada yana da wannan rangwamen ne ya shafa akan huffinsa a madadin ya cire kafar sai dinga wankewa. To amma sai wasu na ganin cewa kaman maza kawai ya shafa, kaman mata ba sa ciki. Daka ya halatta ga kowa a cikin musulunci yayi. Sannan na kawo magana Abdulbar a cikin Al-Istiskar satin can da ya wuce cewa ya halatta a yi shafa akan huffe ko mutum na mazaunin gida ko yana halin bulaguro, kuma ba sai da wani larura ba, ba sai da wani buƙata ba. Haka kawai, babu wani sanyi, babu wani uzuri, in dai ka sa huffi a kafarka, ko da dalili ko ba dalili, ko da sanyi ko ba sanyi, kawai in dai ka sa ya halatta ka yi shafa a kai. Kuma ko mace tana cikin gidanta ba inda za ta je ta yi alwalatta na sallah asuba, sai ta saka safarta ko ta saka huffinta, to ya halatta yi shafa ko da ma babu inda za ta je ta. Ba sai za ta fita anguwa ba, ba sai za ta yi bulago a tana zaune a gidan ma za ta yi 24 hours din ta dinga shafa akan safarta, ya halatta ko da ku babu inda za ta je. An gane? Sannan ababai da shari'a ta ba mu dama mu yi shafa abu guda uku ne: safa, takalmi da huffi, a babin kafa kenan. Da haka yanzu idan na saka, na yi alwala cip cip, sai na saka kwaba shuɗi na, idan zan yi sallah da takalmi, a yanzu mun yi karanta hadisi Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tofa kaki a kafas kasan kafar ta hagu, ya binne da takalminsa. Idan za ka yi sallah da takalminka, in kai alwala ka sa takalminka, in kana shigowa masallaci sallah ka haka da shi, idan alwala ta karye, in kai alwala cip cip, in ka zo kan takalminka, kawai kan takalmin haka za ka shafi kan takalminka na dama, ka shafi kan takalminka na hagu, kawai sai ka shigo ka ci jama'a sahu. In masallacin da babu irin su kafe da irin styles ba, in masallacin da irin su ƙasa ne kuma wajen suna da fahimtar addini da sun san ana sallar takalmi, sai ka je sahu jama'a. Ko kai limami ka ce jama'a sahu, an ga ka Allah ka shafi saman takalminka sau cikin ka, babu komai, sai kai sallah kai, ya halatta. An gane? Sannan Abdullahi dan Umar yana shafa akan takalminsa ya sallah a ciki. Aka tambaye shi cewa Ibn Umar, Ibn Umar, me ya faru maka kana shafa akan takalminka kuma sai kai sallah da shi? Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi alwala da takalminsa sau ciki a kafarsa, sai na ga ya wanke dukkan gabansa, da ya zo kan takalminsa sai na ga kawai ya shafi saman takalman ya ji yayi sallah. An gane? Ya halatta. Zaid ibn Wahab yake cewa Ali bin Abi Talib wata rana an gan shi ya yi fitsari, da ya fitsari sai aga ya yi alwala ya wanke ko'ina, da ya zo sau ciki ne a kafarsa, takalmi sau ciki ko ba shu, sai aga bai cire ba, kawai ya yi shafa a kai. Wannan sunnar a cikin sunnonin shafa kamar ta mutu. Yanzu kana za ga an yi shafa akan huffe, ana shafa akan safa, amma mutum in ya sa sau cikinsa cif ya yi alwala, in aka ce ya shafa akan zai sallah, shi na ganin ya sallah kamar sallar ba ta yi ba, sallar ta yi.
Babu abin da bambanta safarka da huffinka da saucinka, duka ya rufe ma kafa ne, duk hukunci su hukuncin ɗaya ne. An gane? Sannan malamai suna cewa idan mutum babu huffi a kafarsa aslan, zamana yanzu babu huffi a kafa na ai, zamana yanzu babu safa ta kafa ta, haka ne? In yanzu na tashi yin alwala dan wai na yi shafa a kan safan, to ba a yarda sa safar dan wannan ba. Al'asul shine a wanke kafa, wannan shine asali. To tunda babu safar a kafata, to na wanke kafata, kada na nufaci sa safar takanas ta Kano wai na yi shafa a kai. Ya zama ina da buƙatar sawa ne dama, ba wai dan na yi shafan ne na saka ba. Allah ya sa an fahimce ni. Sannan idan safa ta zan mai kauri ko safa ta zan mai shara-shara, duka ya halatta ya shafa a kai. Kawai abin da ake so shine ya zama ta rufe daga idan sawunka zuwa ƙasa. Idan ba ta rufe zuwa nan ba, ta ga mahallin fard, iya gurbin da shari'a ta ce farilla ne ka rufe, bai rufu ba. Sannan duk lokacin da safa ta huhuje ta faffashe, ana safa akan ta matuƙar mahallin fard, gurbin farillar mafi yawa bai bayyana a inda safar ta huhuje ko ta faffashe ba. Ko da a ce yanzu kaga za ka ga safar wani wajen dunduniya ya fashe ai, to sai a ce masa kare ya shafa akai. To ai dama ba wajen duniya yake shafa ba, ina yake shafa? Sama. Misali Usaimin ya ce me hikimar da yasa ake shafan sama ba ƙasa ba? Ya ce hikimar tana ga hadisin Ummu Salama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ni mata ce wadda ina tsawaita jelar hijabi na, kenan ta hijabi bayan hijabin yana yin tsawo, yana sharan ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata idan kika zo wucewa ta gurbin da akwai najasa, sai kika shafi najasar kika wuce, manzo Allah ya ce tahirhu ma ba'dahu, abin da yake gaban sa waje mai tsafta zai tsaftace shi. Yanzu idan mace ta gogi nan ƙurar bayan gari ne, nan bayan gari ne ya bushe, sai ta gogi wannan ƙuran najasan, ba akwai yanzu wannan burbuɗin najasan a jikin hijabin ba? Nan kuma gurbin babu wani najasan, sai ta gogi wajen da hijabin nan, manzo Allah ya ce nan waje mai tsaftan da hijabin ya goga ya tsaftace wajen da kika goga mai najasa da ke bayan nan. To ku kula, Uthaymin sai ya ce tunda haka ne ƙasan huffi shi automatically yana samun tsaftatuwa, ƙasar safa automatically tana samun tsaftatuwa. Muƙaddara ma safa da taka ta kake babu takalmi a ƙasanta, idan yanzu ka taka gurbin da akwai najasa, idan ka taka gurbin da babu najasa, yanzu kaga gurbin da babu najasa ya tsaftace gurbin da akwai najasa. To yanzu amma inda ka taka mai najasan, ai ƙuran shi na najasan bayan garin ya taso ya hau saman safarka, to shi kuma zai ce tunda ba a takawa babu, to shaka ce ka goge shi kuma wannan wajen. Shine secret din. Allah ya sa mun gane. Da haka idan dai har ya huguje, matuƙar ba mafi yawan wajen da ya bayyana gurbin mahallin fart ba ne, babu komai. In aka ce wai sai ka cire saboda ta fashe, ka wanke kafarka ka sake marwa, Ibn Taymiyya a cikin Majmu' Fatawa yake cewa ai saukin da shari'a ta baka din yanzu ya ƙara zama hukunci, saukin ya riga ya tashi, babu. An gane? Sannan Ali bin Abi Talib yake cewa law kana dini bil ra'ayi, ya ce da a ce addinin musulunci fahimtar mutane ne, ai da ƙasan huffi ne ya kamata a shafa ba sama ba, amma na ga manzo Allah yana shafan saman huffinsa. Mun faɗi hikimar da yasa kuma yake shafan safan huffi yanzu. An gane? A kwanakin da mutum zai yana shafa akan huffi, ga mazaunin gida an ba shi awa 24, matafiyi an ba shi awa 72. Misali Usaimin a cikin sharhin da yawa Muwatta Malik mujalladi na farko, da yake akwai babu masail khuffain a cikin Muwatta ba Kitabut Tahara, to shine sai Misali Usaimin yake cewa malamai suna da manganu guda biyu game da shafa akan huffi. Wasu suka ce 24 hours ɗinka, awanka 24 na ƙarewa ne daga lokacin da kai alwala ka sa huffinka. An fahimce ni? In ne alwala na sa huffi na a sallar asbahi, to yanzu gobe da asbahi ko na yi hadasi ko ban yi hadasi ba, ko ina la ko ba da, kawai in na sallar asbahi zan ce kafa ta wanke. Wannan shi fahimtar wasu malamai. Fahimta ta wasu malamai kuma suka ce a'a, shafa na yana awa na 24 na tashi ne daga shafan farko da na yi. Muƙaddara na yi alwalar sallan Asubahi sai na sa safata, ban sake alwala ba dan alwala bata karye ba sai da na zo sallan azahar. Ya zuwa shegari ba da asbahi ne zan cire kafata in wanke ba, lokacin bai kare ba sai da azahar lokacin da fara shafa. Wannan shine ikhtiyar ɗinsa shi Uthaymin. Me yasa ya zaɓi wannan? Yace saboda ai ba ana maganan wanke kafa ba ne, ana maganan shafa ne. To lokacin da ka fara shafa kenan lokacin ne hukuncin shafa ya hau kanka. To kenan daga lokacin da ka fara shafa shi lokacin da idan ya kai wa shegari awa 24 za ka yi shafa, idan matafi ne kai awa 72 za ka yi shafa. Da haka idan baka fara shafa ba sai da la'asar a ran da ka sa huffin, to sai wa shige da la'asar idan kana mazaunin gida, ko kuma kwana 3 da la'asar idan kana matafi. An fahimce ni? Kuma shine magana mafi inganci. Ababai guda uku idan sun faru da mutumin da yake da huffi a kafarsa ko safa, in yayi shafa ko da lokacin bai kare ba, to dole dole yanzu kuma ya wanke kafarsa. Idan mutum ya samu janaba, ko mace ko namiji, an yi alwala an sa safa, da awa 2 ku sai samu janaba, to yanzu dole dole zai cire kafarsa ya wanke, ba maganin ya ce wa in yi wanka ya shafa akai, tunda dole buƙatar sai ya wanka ai ko. Hakan nan idan lokacin shafan ya ƙare, awanka 24 ya ƙare, ko awanka 72 ta ƙare, yanzu dole dole in lokacin sai ka cire kafarka ta warke. To amma abin da ake faɗa fa a nan, misali muƙaddara na yi alwalan sallan asubahi jiya, sai na saka safata, na kwanta bacci kaman ƙarfe 11, sai na tashi zan yi sallan walaha, sai na yi alwala, sai na yi shafa akan safata. Idan yau da ƙarfe 11 ta yi, shafana, time frame na shafana riga ya ƙare. Kun fahimce ni? Amma ba shari'a tana ce min wai dole kuma yanzu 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 sai na cire kafata na sake ala a tunda yanzu 11 11 ya ƙare. A'a, in lokacin da zan yi alwala, in a lokacin zan yi alwala sake walaha, to shine zan cire. In kuma kafin 11n, kamar 9 na yi walaha ta yau, jiya na yi walaha na 11, yau zan yi walaha na ƙarfe 9, a taran ina da dama na yi shafa. An fahimta? Idan 11n ta yi ne ba da dama na yi shafa, sai dan cire kafata in wanke. Idan ba ni da buƙatan yin walaha a ranar, ko na riga na shafa a 9, amma ban da buƙatan wata alwala sai a zahar, to yanzu 11n ba a ce dole sai na cire kafata na wanke ba, sai in bari dan azahar ta yi sai na cire kafata sai na wanke. An fahimce ni? Sannan kuma abin nan shafa yana rushewa na takalmi da safa da kuffi da cire shi. Cirewan Manshawi a cikin littafin sa Akhta'ul Musallin yake cewa cire huffi ko safa ko takalmi kala biyu ne. Akwai cirewa da sanka. Ni ne yanzu kawai na ina da safata a kafata, kawai shikenan na yi shafa ɗazu a sallah asubahi, kaga ina da dama har gobe. Kawai ina zaune hakan nan sai na ji zafi ya dame ni, kawai sai na cire safata na ci ajiya na cire na ajiya gefe. Wannan shafar na yi ɗazu ta rushe. In na zo a zahar in na mai da kafata ba zan yi shafa ba. Ikhtiyari na cire, bikhtiyari na cire. Amma ina tafiya ne kawai sai wani ɗan waya ya ɗan ya kama safar tawa sai mun fit kawai sai cire mun. Ai wannan ba da suna ba ne, sai in ɗauka sai in mayar. Eh, in ci gaba da safata. Wannan ai wani abu ne ya cire mun, ba na cire ba yi. Na manta ashe na fara shafa kuma na yi tunanin sai gobe zan har na cire sai na tana ya ɗauka na biyar. Mantuwa ne. Rabbana la tu'akhidhna in nasina. Wannan ma zan ci gaba da shafata. Laysa bi ikhtiyari. An fahimce ni? Akwai wasu masail da ya kamata mu gane. Idan mutum yana da shafarsa a kafarsa sai lokacin ya ƙare, ko ya cire safarsa amma da alwalarsa. Muƙaddara jiya na yi sallan walha ƙarfe 11 na ce ba, yau da na zo zan yi sallan walhata sai na yi ƙarfe 9. Elapsed time ɗina yaushe ne? 11. Na yi alwalata sai na shafa akan safata. Kaga yanzu lokaci na ya ƙare mun 11 ne, amma alwalan tawa ta walaha ta ƙarfe 9 bata karye ba. Ko kuma na riga na yi shafan da 11 da alwalata bata karye ba, sai na cire safar tawa Sai na ajiye a gefe, amma alwalan na nan, alwala mai shafa ba alwala mai yanke kafa ba. Idan azahar yana alwala, ya halatta in yi sallan azahar da wannan alwalar. Alimadu? Na'am? Mun ji ba? Eh, dama na ce zan ansa ta ai ba? Ya halatta na yi sallah da ita. Ba wani komai. Shafa ta ƙare 11, amma ai na yi alwala tara, na yi shafa. Alwalan na nan ko bata nan? To yanzu wannan shafan da lokacin shi ya ƙare ɗin, tunda alwalar bata karye ba, zan yi sallan gaba da shi. Idan na cire safar, na yi alwala, na yi shafa a kanta, ban yi hadasi ba, ban wata, sai na cire safar kafa ta a buɗe, zan yi sallah. An fahimce ni? Matsala ta biyu. Idan ina da safa guda biyu, na sa safa ɗaya, sai na ji kai akwai sanyi fa, sai na ƙara sa safa ɗaya. Amma da na sa safa ta farko na yi alwala, sai na shafa a kanta, sai na ƙara sa safa ta biyu a kai. Idan yanzu na zo zan yi sallah, in ka kula safar da shafa ke kan tana ina? Tana ciki ba? Ya halatta ne sallah a hakan. Idan na zo yanzu zan yi sallah kuma sai Allah ta kare, zan sake shafa yanzu, duk wanda na shafa kuma ta yi. Asalin shafar farko na safar ƙasa, alwalata ta biyu sai na shafi safar sama, ya halatta. Ko na cire safar sama sai na ƙara shafan safar ƙasa, sai na ɗaura safar sama na yi sallah kuma yayi. Ko ban yi shafa na sake sata ma, tunda akwai shafa a jikin safar ƙasa, ta yi. Idan na yi alwala sai na saka safata ɗaya, ban yi shafa a kanta ba, sai na sa safa ta biyu, sai na yi shafa a kan safa ta biyu, da alwala ta bata karye ba, da zan yi sallah sai na cire safar sama, shafa tana kan wace safa? Alwalar tana nan bata karye ba, zan yi sallah a hakan. Kaman ka yi alwala ne ka wanke kafarka ta bushe, alwalar nan ko bata nan? Za ka yi sallah a haka. Amin ya rabbi. Sannan akwai ishin da yake da kamanceceniya da almasu, shine ishin bandeji ko plaster. An gane? Bandeji ko plaster ko waye, shi ya bambanta da shafa, ko da a kafa aka daure ko a hannu aka daure. Shi kaga muka ce shafa kan kai safa sai ka sa ta ala wudu'in, kana da alwala kuma kana da lokaci. Ita daurin karan dauri ko plaster ko bandeji ko menene ghost da za a maka, shi ba sharɗi sai kayi alwala za a ɗaura maka ba, saboda shi case ɗinsa daban ma da shafa. Ai safa case ɗinta magananta akan kafa ne, haka huffi haka case ɗinsa a kafa ne. Ita kuma wancan case ɗinta yakan bambanta da ya danganta daga inda ka ji ciwon. Da haka ba sharaɗi ba ne. Da haka yanzu ka ji ciwo sai a ɗaure maka hannunka. Wasu malamai suka ce shi wannan gurbin da yake da wannan abin babu shafa babu wankewa ma, kawai ka wanke iyayen da babu matsala, ka wanke iya nan nan kawai ka bar shi, ka tsallake shi. Allah ya kaiwa da kaga so la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Hakan nan ma matan da suke sa khimar, Ummu Salama matar Annabi tana shafa akan khimar ɗinta in za ta yi sallah, sai ta yi shafa akan khimar ɗinta. Amma shi ana so an yi istinbatin su ne, kiyasin sa ne akan shafa akan rawani da manzon Allah yayi. Hadisi yana cikin Muwatta Malik. Da haka amma Annabi yakan in zai shafa akan rawaninsa sai dan cire sashin gashin sa waje kaɗan, to sai ya shafi gashin shi kaɗan, sai ya ƙara shi shafan akan rawaninsa, sai ya dawo ya shafi gashin shi na gaba, sai ya gyara rawaninsa. Ummu Salama da ta ga Annabi yana yi, ita ma sai take shafa akan khimar ɗinta. To malamai suka ce ya halatta mace ta yi shafa akan khimar ɗinta, musamman ma a inda take ganin ta buɗe gashinta za ta shafar kai, maza za su fitin da gashinta ko ba muharramanta wani a wajen, ya halatta ta yi. Shi ma case ɗin hijabi, case ɗinsa da rawani ɗaya ne. Rawani ba sai an sa shi a laki shafa akan shi ba, ba sai an sa ba. Kuma ko da yaushe aka canza shawara ana cire shi a wanke kai, babu mashakka kamar yadda ake da mashakkar sa huffi da cirewa. Ita mace hakan ta gana ta yi shekara tana shafa akan hijabin ta, matuƙar tana da hijabin tare ta, kuma ba sharɗi ba ne sai ta sa shi da alwala. Na cire duk hukunce hukunce maka faɗa na huffi, in ka cire kaza ya zama kaza, lokaci yayi ya ƙare, ita duk babu a kanta. Allah ya sa mun gane.
Sosai ma kuwa. To kuma nan ne malamai suka yi saɓani. Jumhur suka ce idan akwai littafin fiqhun nisa, ba fiqhun sunna ba, fiqhun nisa, yake cewa idan har mace ba ta da wani haɗari na fitinuwa da gashinta, ko wani zai damu da zai ganta gashin ta fitinu, ko wani abu makamancin wannan, ya ce to yanzu kuma ta cire kanta ta yi shafa shine wajibi kanta. Wannan shine ƙaunar jumhur. Ai shi ma wannan muka ce idan inda take wasu za su gashin ta su fitinu, akwai wadda ba muharramanta ba a waje kaza kaza, to shine muka ce to an ba ta wannan ruksa din. Amma idan har babu irin wayannan qadiyat din, to kuma al'asri shine ita wajibinta ta cire. Ai a cikin cire hijabi da shafan kai babu wani kunci, kamar da ake da kunci a wajen sa huffi da cire shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum.